Tarihin.
Sunana Hamisu Suleiman, wanda aka fi sani da Suleyaro. Kuma muna wannan kasuwa gaskiya daidai gwargwado, alhamdulillahi, inda mun zo nan kudu kusan tun iyayenmu da yayyunmu sun kawo mu tun muna ƙanana har Allah ya sa muka girma a nan muke kasuwa a nan, kuma kasuwa irin na shadda da leshi da yadudduka da sauran abubuwa baki ɗaya. Kuma gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, komai yana tafiya daidai. Kuma wannan hira da aka yi da mu na wannan gidan TV na RM, gaskiya ba abin da za mu ce sai mu ce muku gaskiya mun ji daɗi sosai, mun yi farin ciki ta yadda kuke sa irin wannan abubuwa da kuka haɗa da mu wanda da ba a yi kafin yanzu. Gaskiya ba abin da za mu ce muku sai mu ce muku gaskiya mun gode sosai, mun gode. Allah Ubangiji ya ƙara wannan gidan TV albarka da ɗaukaka da ma'aikatansu baki ɗaya, da wanda suka ziyarce mu nan, da wanda suke ofis, da duk wanda suke ba da gudunmawa, da masu kallo baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairai, da kuma Allah Ubangiji ya shirya mana zuri'a, ya sa albarka cikin kasuwanci. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode sosai.
Wani irin nasarori ka samu da wannan kasuwancin naka?
Gaskiya nasarori ba zan iya ƙirgawa ba, sai dai in ce an samu nasarori masu yawa sosai. Amma tun da ba iya wannan kasuwa muke yi ba, wannan dai ita ce kasuwar da aka fi sani da shi. Amma gaskiya alhamdulillah, wannan kasuwa akwai nasarori da yawa. Tunda duk aka ce kasuwan da ka yi cikinsa ka samu rufin asiri, ka yi aure da 'ya'ya, kana zaune lafiya a wannan rayuwa ta yanzu, baka rasa ci ba, baka rasa sha ba, sai ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, nasarori, an samu nasarori sosai.
Ranka.
Me ya baka sha'awa ka fara wannan, kuma ta yaya ma ka shigo kudu Lagos ka fara wannan sana'a?
Gaskiya abin da na fara wannan sana'a, da ba wannan sana'a nake ba gaskiya. Amma abin da ya bani sha'awa na fara wannan sana'a shine na ga kamar nan kasuwar mu ta Alaba Rago kasuwa ce ta Hausawa. Kuma muna da masu sayan irin wannan kayan Hausawa, shaddodi da abubuwan nan. To sai nake ganin kuma sai an je wata kasuwa ake sayarwa da abubuwan daban. Shine kusan abin da ya ja hankali na gaskiya. Ni ne na farko da na fara irin wannan kasuwa a nan, na ƙayata kasuwar ta zama na zamani. Yadda kuma alhamdulillah gaskiya nasarar da na samu shine yanzu a wannan kasuwa irin wannan shago akwai sama da 15 wanda kafin wannan nawan babu su. Ni ba abu da zan ce wannan sai alhamdulillah, wannan nasara ce ba ƙarama ba, ka abin da al'umma za su amfana da shi.
To ga shi mun shigo mun ga shago kamar ko a Kano sai haka. Mun ga kaya kala kala, shago a zamanance.
Gaskiya.
Ko za ka tallata masu kallo irin kalar shaddoji da kake sayarwa da yadudduka a wannan shago?
Eh, akwai kalar shaddodi da yawa, da kuma kasan shaddodi kamar kowane irin shadda yana da suna da ƙarama, yana babba, akwai gizina, akwai London, akwai magic, akwai kowane kalaluwan shadda da duk wanda ka sani akwai su. Akwai ƙarama, akwai babba, akwai materials, akwai atamfa, akwai yadudduka ga suna har da huluna, da akwai poplins da sauransu, duk muna sayarwa. Har da su jallabiya, abaya, duk muna sayarwa. Insha Allah duk muna sayarwa kowanne.
To yanzu Alhaji, kamar fara wannan sana'a, ya kake ganin gudunmawar da wannan sana'a take musamman ma ga matasa da suke tallafa ma?
Gaskiya yanzu abin da su matasa, abin da ke ƙalubalen da ke cikin matasa shine kowa yana son rayuwa mai sauƙi. Kuma yanda baka girma lokaci ɗaya ba, to haka ba za ka cimma buri lokaci ɗaya. Na farko dai ya zama duk abin da kake yi ya zama mai kyau ne kuma ka sa shi a gaba, in dai kana yi wataran insha Allahu za ka kai ga nasara. Amma duk abin da ke ba wa matasa yanzu matsala shine matasa ne suke son su huta a lokacin da jininsu ke tafasa, da ya kamata su yi amfani da su su gina rayuwarsu, a lokacin suke son su huta. Kusan gaskiya abin da yake cutar mu kenan a yanzu musamman a wannan zamani.
Ya
Zan ba matasa shawara gaskiya, ba lokaci ne na hutu ba, lokacin ƙuruciya ba lokacin hutu ba ne. Lokaci ne da za ka yi tanadi wannan raunin naka na gaba mai zuwa, don dole sai ya zo.
A kan kanka aka da adadin matasa nawa kake tallafawa da wannan sana'ar ka?
Gaskiya ba zan iya lissafa su ba. Ba zan iya lissafa wanda suke amfana da wannan sana'an ba, suna da yawa.
Bambancin irin wannan kasuwancin tsakanin kudu da arewa akan wannan sana'a?
Eh, akwai bambanci gaskiya. Saboda duk inda aka ce maka inda aka fi yawa da kuma inda babu yawa, dole akwai bambanci. Akwai bambanci na tafiyan kasuwa. Saboda nan tana da lokaci. Akwai lokacin da za ka yi kasuwa sai a hankali, akwai kuma lokacin da za ka yi ana yi. Su kuma kusan kowane kasuwa haka ne. Kowane kasuwa yana da season. Kowane kasuwa yana da season.
To kai ta yaya kake samar da kayayyakinka?
Eh, kayayyaki na ina samuwa daga guri daban-daban gaskiya. Ina saya a Kano, ina saya a Cotonou, ina saya a Aba, akwai wanda muke sayowa a Aba, akwai wanda za mu saya a nan Lagos. Kaga lace akwai wanda babu shi a Kano sai a nan Lagos. Akwai kuma lace da babu shi a Lagos sai a Kano. Akwai shadda da babu ita a Kano sai ka je Cotonou, akwai kuma wadda babu ita a Cotonou sai ka je Kano. Ita kasuwa dama dole ka haɗo kayan can da na can, shine zai kawo maka ka ba mutane abin da suke so.
Yanayin quality ɗin kayayyakinka da farashi?
Yanayin quality gaskiya ba zan iya ce maka alhamdulillah, saboda tun da muka buɗe wannan shago babu wanda ya zo ya ce ya sayi kaya wanda ba shi da kyau. Saboda dama kafin wannan kusan tun ina ƙarami na yi harkan tsumma zan ce maka gaskiya. So duk kamfanin da ya kasancewa ba shi da kyau ba mu sayan kayan su gaskiya. Insha Allah ina ba da garantin kowa zai iya sayan kowane kalan kaya, kowane irin quality. Kuma alhamdulillah mutane suna mana godiya da sa albarka.
Kuma a farashi?
Farashi mai sauƙi. Ai duk inda ka ga mutane na zuwa akwai sauƙi.
To ko akwai wani shiri da kake na daɗa bunƙasa wannan kasuwanci naka?
Gaskiya ina yi sosai. Saboda duk lokacin da kaga kana abu mutane suna amfana, to za ka ci gaba da ƙara. Shi ne zai baka ƙwarin gwiwa ya zama kana son ka faɗaɗa wannan abun saboda mutane su amfana fiye da wanda suke amfana yanzu.
Ga mai son mu'amala da kai, ta yaya za a iya same ku?
Mai son mu'amala da ni, na farko ga adireshin mu nan K27 K287 Alaba Rago Market, Abuja Line. Number wayar mu shine 63 40 70 10, ko kuma wani 22 47 26 25. Sannan akwai shafin mu na Facebook, Instagram da Twitter da kuma TikTok wanda yake Sularo Enterprises Alaba Rago Market. Insha Allah.
Da fatan alkhairi.
Na gode sosai.
Mun gode sosai.
Masha Allah.
Bashar Magaji. Ni ne mataimakin shugaban wannan kamfani da aka fi sani da suna Sularo Enterprises a nan Market da ke nan Lagos, Nigeria. Na. So kamar ɓangaren kayayyaki, gwargwado muna da kayayyaki grade by grade. Shadda muna da different quality, laces haka, yadi haka, atamfa, abaya da jallabiya. So tun daga gezina har kan ƙananan shaddodi babu wanda ba mu da. Muna da different quality da mai babban farashi da mai matsakaicin farashi da mai ƙaramin farashi. Haka atamfa, haka lesi, haka abaya da jallabiya duka. Sannan kuma hula ma akwai. Muna sai da hula da cufflinks duka akwai. Insha Allah ta'ala. Kuma duka idan mutum yana buƙata zai samu a farashi mai rahusa insha Allah.
A nan?
Allah ya yarda a nan.
Sunan?
Sunan shagonmu shine Sularo, kamfanin mu Sularo Enterprises.